Bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba.
Masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Umar Ribo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A yau ne aka koma makarantar nan da ake yi wato koyon aikin gidan waya, wanda kuma ministan gidan waya ne ya jagorancin koma wannan makaranta. Wato a lokacin da aka buɗe wannan wato taro wannan makaranta, ya yi kuma jawabi zuwa ga ɗaliban domin kira a gare su da su nutsu domin su gudanar da aiki, wato su yi karatu a cikin tsanaki ba tare da wata tsangwama ba. Ya nuna cewa wannan wato makaranta ce inda ake yin karatu wadda za ta ba su damar wato samun aiki kai tsaye, domin wato wanda duk ya yi karatu mai kyau wato ya san inda zai je ya aikin shi, inda ko ina ga gidan wayoyi nan ana ta kafawa, wanda wato su ne a wani lokaci ake yayin su. An cewar wato ministan na gidan waya wanda ya ɗauki wato gurin ministan gidan waya, ya yi kuma kira zuwa ga wato malaman masu horar da wato ɗalibai domin cewa su san yauni ne ya rataya a wuyansu, wanda kuma su ya kamata a ce sun kula domin wato ba da damar gudanar da karatu a cikin tsanaki, za su bambanta wato 'yan makarantar su nuna wani ya hi wani, wanda hakan shi zai sa yara wato kowanne yara su bijire, da wanda ake nuna an yi da wanda aka yin, wato za su bijire domin wato sun ƙin bin karatu, domin ɗaliban ba su taɓa fita daga bayan juna ba. Sai na nuna cewar kuma ya kamata a ce kowa da darakta da malaman makarantar da ma'aikatan cikin makarantar su san wato karatu ne yara suka zo yi, don haka a samu dama a bar su wato su gudanar da karatunsu a cikin tsanaki ba tare da wata tsangwama ba. Allah ya sa hakan, amin. Daga nasu ɓangare su kuma wato malaman kiwon lafiya a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lafiya sun gudanar da wani wato biki na sati da aka kaddamar da bisa kan wato tsarin iyali, wanda kuma kowa ya san abu ne wanda a wani lokaci ake kokowa da shi domin ganin an kawo tsari domin a bar wato haihuwar yara da yawa, wanda kuma hakan yakan haddasa wasu abubuwa wanda bai dace ba, domin wato haihuwa tana ɗaya daga cikin arziki da Allah ya ba mutum. To amma kuma in aka yi ta ba tsari, macen ba za ta samu hutu ba, ita kuma wato yaran ba za su samu wato samu ƙarfi ba su tashi wato cikin tsanaki. Wanda cikin wannan jawabi na ministan kiwon lafiya ya yi kira zuwa ga malaman gidan likita da a ci gaba da waye ma mutane kai ba tare da wato nuna a tilastawa ba, ba tare da tilastawa ba ko kuma wato matsi a cikin wato waye kan, domin duk wanda aka waye mata kai a cikin kwanciyar hankali, aka waye ma mutum kai a cikin kwanciyar hankali, to ya zai gane irin abin da ake buƙata kuma zai san abin da ake buƙata yi amfani da shi. Allah ya sa a dace, amin. Daga nasu wato ɓangare, a ranar Subdu da ta wuce, a ranar Subdu da ta wuce, 'yan ƙungiyar farar hula su Musa Tchangari na Espaces Citoyens sun je a nan majalisar dokoki a tare da jagorancin wato shugaba na huɗu na majalisar dokoki bisa kan wata ayar doka da ya aje, wanda kuma Ibrahim Yakubu ya yi kirarin cewar wannan doka yana buƙatar wato ya sa ya kira zuwa ga abokan shi na majalisar dokoki lokacin da aka kawo ta a ƙaddamar da ita, domin doka ce wadda take amfani da wato wanda kowa zai iya amfani da ita, domin tana magana ne bisa kan wato samun abinci a cikin ƙasa, wanda abinci mai inganci wanda zai ingantar da kowa, wanda kuma kowa zai ci. Na haka wato Musa Tchangari wanda ya jagorancin wannan tawaga tattaki har a nan cikin majalisar dokokin ya yi mu ƙarin bayani bisa kan yadda a gudanar da wato rubuta wannan doka da kuma abin da ake so a cimma a wannan dokar.
Allah ya saka ma Honorable Ibrahim Yakuba. Mun ji daɗi, mun gode da cika alkawalin da ya yi. Don saboda tun yana ɗan takara na neman zama shugaban ƙasa na Niger, ya ɗauki alkawali gaban wakilai na ƙungiyoyin mazaunan karkara, manoma da makiyaya. Ya ɗau alkawalin cewa da in ya samu abin da yake nema, insha Allahu, shi kam zai kawo gudunmuwan shi domin a samu wannan doka Wanda zai tabbatar da 'yanci na samar da cimaka na duka 'yan ƙasa. Kuma abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, tunda a ƙasar Nijar ƙasa ce inda kowane lokaci ana fuskantar matsaloli. Lalle ita wannan doka ba ita ba za ta shahe duka matsaloli, amma kuma za ta kawo, za zama babban gudunmuwa don saboda a samu a kawo kariya zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi. Kuma zai kwatanta duk abin da hukuma ya kamata ya yi domin ya kare al'umma da bala'in yunwa. Don saboda duk ƙasar da ake yunwa, mutane ba su ci ba abinci ya ishe su, lalle ana akwai matsaloli da yawa da za su biyo baya. In aka duba duk wannan fitina ma da muke ciki a yanzu, an san iya da nasaba da irin sake da aka yi da mazamnan karkara, wanda su ne suke ci da wannan, kuma su ne suke fama da matsalan karamcin abinci. To shi Malam Ibrahim Yakuba ya ɗauki wannan alkawali, kuma ga nan ya cika, tunda wannan doka wanda muka shirya zai gabatar da shi, ya gabatar da shi wajen gwamnati don a samu ra'ayin gwamnati, kuma daga baya abin ya dawo majalisa ko mu ga an amince da shi. To wannan aiki Alternative da sauran kungiyoyi, ANDDH, Timidria, Mooriben, mun yi wannan aiki tsawon shekaru tare da kuma kawance na ƙungiyoyin manoma da makiyaya da AREN. Mun yi wannan aiki shekara da shekaru, kuma mun samu mutane masana wanda suka kawo ban hannu tare da su aka yi. Kuma an je an yi shawara, an saurari al'umma cikin karkara. Akwai 'yan majalisa wanda a wannan lokaci suka ɗauki alkawalin za su yi wannan aikin, su ma sun zagaya duka a Nijar, babu jihar da ba su tafi ba, kuma babu inda ba a tara mutane ba aka tambaye su menene ra'ayinsu a game da dokan da ake so a huddo bisa kan 'yanci na samar da cimaka.
Haka, wato su ma a ranar wato Subrin da ta wuce ne a ƙungiyar 'yan masu rubutun jarida ta ƙasa wadda ake ce da ita ANEPI sun gudanar da wani babban taro domin wato gyara takardu domin sake zaɓen wanda zai shugabancin wannan ƙungiya tasu, wadda kusan shekara 16 aka yi wato babu wanda yake jagorancin ta. Ga dai yanda wani daga cikin su yake faɗi a lokacin da suka fara wannan taro nasu.
To, mun zo mu haɗu ne mu yi raskwanar bisa aiki wanda suka ba mu, wanda taro wancan na rana ta yau ya ba mu bisa kan gyaran fuska da ya kamata a wa teksoshin abin ga ƙungiyar tamu. Don mun yi sati guda muna aiki, yau kamar kwanan mu na takwas ne muna aiki. Yanzu mun zo mu musu bayani ne bisa kan amanar da suka ɗora mu, menene muka yi, menene ya samu canji, wani canji aka samu cikin tsohin abin ga wannan teksoshin na ƙungiyar tamu, kuma bisa kan wace sabuwar tahiyar, bisa kan me za a yi ta. Shine muka zo mu yi bayani. Mun yi bayani yanzu, suna faɗin kowa albarkacin bakin shi bisa kan ƙudurorin dokar da take tahiyar da ƙungiyar tamu.
Yanzu zaɓen iya yiwuwa daga baya?
To lalle ban sani ba ko yana iya yiwuwa ko baya iya yiwuwa. Yanzu dai gyaran huska ne muke nan muna wa teksoshin. In Allah Ubangiji ya sa muka ƙare da maza maza, sai a je zaɓe. Amma in ba ƙare ba, to sai an sake dawowa a sake tantamna bisa kan, in an ida tantamna bisa kan teksoshin, in ya so zuwa gaba sai a yi zaɓen. Saboda a yi zaɓe bisa kan teksoshin da aka wa gyaran huska, aka tsaftace su, aka wanke, aka gyara, ya hi da a je zaɓen akan kuskure da yawa. Kaman duk tsawon tahiyar da muka yi tun da ƙungiyar take hannun waɗancan da suka ida mandakinsu, ya kwatanta mu ya akwai gyaran huska da yawa da ya kamata a yi. Don gyaran huskar ne muka bai muhimmanci kafin zaɓen.
Haka, wato Darul Mar'a makaranta ce wadda take ba mata horo wato bisa kan aikin hannu. A kowane lokaci wato sukan kawo nasu gudunmuwa domin ganin mata sun wato kore ma kansu a duk wani takaici. Sun kuma gudanar da wani babban taro a nan wato Amir Sultan, ga kuma abin da taron ya kumsa daga bakin ɗaya daga cikinsu.
Wanda shine tsari na farko da muka zo da shi da za mu ba matasa gudunmuwa don yin aikin kamfanoni da masana'antu, ba saboda komi ba, saboda a matsayinsu na matasa 'yan Nijar su kawo gudunmuwarsu dangance da tattalin arzikin ƙasa. Yadda kuka gane, muna tare ne da farko da abokanan arziki da cuɗanya wa'anda tuntuni da Darul Mar'a ta fara aikinta muke tare. Shi yasa irin muka ƙara tattaro junanmu, mu zo mu zauna, mu na farko ba ma yaran nan labari, saboda ba su labari ne, sannan kuma mu tarbiyyantar da su akan abin da ke faruwa dangance da irin masana'antu na matasa. In na ce masana'antu na matasa, kowa ya riga ya gane abin da ke faruwa a Nijar. Muna cikin garuruwan da mafi aksaru dukkaninsu matasa ne, kusan fiye da kashi 60 cikin 100, amma kuma har yanzu dangance da wannan aiki da za a yi koko irin a ce a yi magana na arziki na ƙasa, muna dai cikin wa'anda suke fafutukar yin yaya nika yi. Shi yasa muke ganin cewa lokaci ya yi na mu fito ma matasanmu da makamai. In na ce makamai, tsari wanda ya kamata a ce in kai matashi ne ɗan Nijar, matsuwar ka yi aiki da wannan tsarin, to insha Allahu ta'ala za ka ga ci gaba, ba kamar abun da muka gani ba nan baya, wanda kowa ya zo ya zuba rawar shi na cewa ka zo in kama ko zani ne dan matashi ya tashi, amma kuma a ƙarshe ba haka muke gani ba. A yau da safe abin da muke so mu ba wa matasa shine cewa makami ingantacce wanda in Allah ya yarda in sun yi aiki da shi za a ga canjin yanayi dangance da irin talauci ko rashin aiki da matasa suke ciki a Nijar. Matasanmu, ai kun ga da aka fara, ina so dai su kasance masu son Nijar. Aikin da muke so mu ba su ko makamin da muke so mu ba da baya yi in baka da soyayyar Nijar, saboda akwai wani wurin ba kai za ka umfana ba, ƙasa za ta umfana. Kenan muna buƙatar su kasance masoya ne na ƙasa. Muna buƙata sannan kuma su kasance matasa ne masu yunƙuri, sun riƙe na cewa duk inda za a je tsaye suke akan su ga canjin yanayi dangance da talauci a Nijar. Tafiya ta yi tafiya, kamar yadda muka gayi, nan da shekara 10 bisa sakelin namu sai muka ga cewa ga ɓangaren mata na nauyi, shi kuma ɓangaren mazan matasa musamman su kusan ba komai a ciki. In na ce ba komai a ciki, ai mun gani duk abubuwan da aka yi ma matasa na horo nan baya akan tattalin arziki, kusan waƙa shata ce aka yi, aka karɓa, kowa ya taɓa, aka watse, ba tare da wani abu mai mahimmanci na tsaye ba ya auka a wurin. Kenan shi yasa muke ganin cewa to tun da nan da shekara 10 muna yi ma mata kuma abun yana yunƙuri, yana abki, to me zai hana mu saka maza, saboda kan mu bar su su ma haka nan kara zube, ganin cewa ai aikin baya yiwuwa sai ƙarfi da ƙarfi. Shi yasa muke gani lokaci ne yayi na aza mata da maza a gurin, insha Allah ta'ala. Mun zaɓe nan da 'yan satuttukai muka aza wani link, ma'ana wani abin nan tsari a yanar gizo wanda matan suka, ko in ce matasan suka shiga a ciki. Da suka shiga, mun riƙe ɗa 100 daga cikinsu. Ku diba abin al'ajabi da ke faruwa akan matasanmu a Nijar. A awa kusan 20 muka samu fiye da mutum 100 da ya amince akan wannan, na cewa ku diba yadda suke gwagwarmaya akan cewa ya za su yi ne akan tattalin arziki. Shi yasa insha Allah wa'annan za mu ɗauke su ne kyauta, ba tare da sun yi komi ba, sun ba da komi, mu horar da su akan sana'a, mu horar da su akan son ƙasa, mu horar da su akan kawo gudunmuwa dangance da tattalin arziki a Nijar, insha Allah.
Shikenan, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka gabatar muku da shi, ni Umar Ribe na rubuta na kuma karanto, nake ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. A huta lafiya, sai anjima. Mun gode.